المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. محل الوالد إمام الدولي الرئيسي الدكتور الشيخ رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. خليفة الشيخ مولانا وقدوتنا إلى الله الشيخ محمد الثالث شعبان، مولانا وسيدنا الشيخ أحمد شعبان، باقي الإخوة جميعكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hakika kamar yadda bidaya na miƙa cikakken sallama zuwa ga wanda yake imamin dauli ar-ra'isi, na biyunta da malaminmu shekhinmu Sheikh Salis Shaban, na ukunta da ɗan uwansa wanda yake malami na shari'a, malami na haƙiƙa, Sheikh Ahmad Shaban, da sauran 'yan uwa.
Safirul Auliya.
Abin da aka sanar da ni a nan, zan yi magana kan ɗariƙa Tijjaniya za ta asrar rabbaniya marsha'uha haqiqatul muhammadiyya. Sai Allah ya kaddara har yau ɗan uwana Malam Muhammad Sani Waliza bin Yusuf ya yi zance kan ɗariƙa. Da zance da nake so in yi har yau, ɗariƙa Tijjaniya je shehunmu shine Shehu Tijjani, shehunmu, shehun iyayenmu, shehun shehannan, sahibu ɗariƙa. Wannan Shehu Tijjani ba ɗariƙa ya je nema a hadarar Rasulullahi, yana neman kusanci ne ga manzon Allah. Bayan Allah ya ƙaddara shi da manzon Allah sun yi gaba da gaba, a nan ne yake cewa manzon Allah, tunda Allah ya ƙaddara yau na sadu da kai ya Rasulallahi, abin da nake buƙata, maluma masu zane-zanen zantukokinka sun yi yawa, idan wane ya zana, she wane ya kanta ya ce abin da wane ya zana ba haka ba ne, ga yanda yake. In wane ya zana, ga abin da wane ya ce, she wane ya kanta. A kan haka tun da yau Allah ya kaddara na sadu da kai, ina bukatan in karɓa a bakinka, in ji a bakinka in zana. Shi ne manzon Allah ya ce ma Shehu Tijani, ko da ka zana, duk yadda za ka yi himma ka zana a bakina, in ka zana kai ma bayan ka wani ya ce na kan ba daidai ba, ga daidai. Amma saboda hilafa a cikin al'umma ba ya yanke ba ilal abad, yadda duk kai wani ya ce ba haka ba ne haka. Amma ga abin da zan baka, wannan kuma wa'adi ne na shaidan. Shaidan ya yi wa'adi duk wani hanya da za a bi madaidaiciya ya kai mu zuwa ga Allah, ya ce ya yi dako ya jire mu a wannan hanyar nan, she ya durmu yadda mu. Ya ce to saboda haka zan baka abin da shaidan na nan yana dako, ko kuma kun tsallaka kun kai ga hadratullahi tabaraka wa ta'ala. To a nan ne ya kawo wanga ɗariƙa wanda ke hannunmu, ya ba shekhinmu Shekh Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Walillahi alhamdu, za mu yi zance na haihuwan annabi cikin minti ɗaya biyu mu tashi. Mu ba babanmu mu saurari lu'lu'i na albarka da zai zuba mana. Amma gabanin haka ina fata in yi zance wanda ina ji a bakin ‘yan uwa har ya kai gabana ma wasu na gayawa, Allahu Akbar, cewa Abdulwadudi wannan matsayi da Zaune ga National Chief Imam zaune, a ambaci wani shugaban ɗariƙa a Ghana. Na jin daɗi yau da yake gaban wayannan iyaye na wani ke wanga magana. A ce akwai wayannan sa'ilin a ambaci wani kuma a Ghana ko a duniya shugaban ɗariƙa Tijjaniya. A hasha wa kalla. Fahimtar nan ya saba, ba haka ake nufi ba. Wayannan iyaye namu, wallahi, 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 Abdulwadudi hasanatun ne min hasanati. Abdulwadud hasanatun min hasanati. Kamar kyakkyawan aiki ɗaya ne a cikin ayyuka 1000 na bayin Allah, haka Abdulwadud tsakanin shi da wayan iyaye. Amma kada mu manta, mu duka yan ɗariƙa Tijjaniya ne. Shehu Muhammad Nazifi ya nuna mana almaziyatu la tattabi al-afdaliya. Maziya bi ma'ana wani daraja da Allah zai ɗauka ya baka cikin kome ne, wannan ba hukunta afdaliya fifita. Kaddara ubanka yana malami, Allah ya kaddara kai ya haiho ka mai kuɗi, ko ubanka na jahili ya haife ka kai kana malami, kaga kai kana da masiya na Allah ya baka ilimi, amma uban da ya haife ka Allah bai ba shi ilimi ba. Ko kana da masiya na Allah ya baka kuɗi, amma uban da ya haife ka Allah bai ba shi kuɗi ba. Wannan ilimi naka ko kuɗin nan naka bai hukunta kafi babanka. Shine malam ya ce wa yujadu fil mafduli hayra maziyatin. Akan samu sau da yawa hayra maziyatin, fiyayyen darajar nan naka da kake kai a cikin wanda aka ce kafi shi. In kafi mutum da kuɗi, yana yiwuwa akwai tunin abu da ya fi ka shi. Kan haka ba manufan walidinmu kenan ba. Uba duka yana fatan ya haifi ɗa, in ya haifi ɗa irin kaya da ke kan shi nan, Allah ya raya ɗan nan, in ya raya shi ya kai kimar da zai ɗauki kayan baban shi nasu. Wannan shi ne manufarsu. A yau don Allah ɗariƙa Tijaniya ni ne sani na a gane kuma su shigowar ɗariƙa yau shekara 107 da Malam Muhammadu Baba ne ya kawo ɗariƙa Tijaniya a gane kuma su. Don Allah ka warware sharɗan wa garban yamina wa shimalan ɗariƙan nan na ake yi ɗakunansu da masallatayya. Manufanmu mu zo yadda duniya Ahmadiyya mun riga su ƙasar nan. Yau hospital nawa suke da shi? Bayan wannan makarantu nawa suke da shi? Ina namu 'yan ɗariƙa Tijjaniya? Ban ce in gina makaranta da sunana ba, a'a, mu haɗu mu duka, mu haɗa kai, mu gina makaranta da sunan Tijjaniya. Ina muke da shi? Hospital, training college, university nawa gare mu? Muna da wayayyu fannuka binnan, muna da maluma a huskan Ingilishi, muna da maluma a huskan mu na Arabiya. So nawa yaushe muka yi university ƙasar nan? Shi ne wa'annan iyaye namu suka zata la'alla in an ayyana ni gaban ku matasa ‘yan uwana ko a amince in ci gaba duk inda aikinmu yake mu bi mu anso, amma wannan lamari ba business ba. Yau kwana 3 na sayi plot, 80 plots a Kintampo, ina nufin mu gina in ma ya zama training college, ko in ma mu gina university a kai, ko in ma mu gina hospital. Wanda 80 plot wurin wa za shi ne? Wannan abin da ake nufi ke. A nan Koforidua muna da six, eight, muna da eka 8. Muna nufin an duka mu gina university da sunan ɗariƙa Tijaniya. Yaushe ɗariƙa wurin wazifa za ku iya ku tara wanga kuɗi ku ba mu mai sai wanga plot an mu yi wanga aiki. Ba shi ne manufanmu ba, a yi aiki. I'malu amalukum wa rasul.
Aikin shi ne abin da aka samu gaba mu yi, saboda waɗannan iyaye namu in sun juya gobe su ma suna da abin da za su faɗa. A yau kana da ɗanka batijja ne kake, ka haife shi kana batijja ne, ka ɗauke shi ka ba malamin Kiristo, yawan zaman da zai yi shi da malamin ne ya fi zaman da zai yi da kai. Anas nawa zai zauna da kai, ka ɗauke shi ka ba malam. Eh, kaga in ka ba banasare yaron nan naka, nasara ya tarbiyyantar da shi, ƙarshe yaya zai zamo? Sannan nasara. Malam kuma ya fahimtar da mu mutum duka na tasawa ne kan hanya ta farki uku. Uwa uba irin tarbiyyar da suka baka. Sa'ilin malamin da aka ɗauke ka aka ba irin tarbiyyar da zai baka. Da kuma unguwarku irin tarbiyyarku a kan yaro ke tasawa. Kan haka ne muke nema ya zama ko'ina cikin ƙasar nan muna da makarantu namu. In JSS ne ga Ustaz Arniya, muna neman namu 'yan Tijjaniya yadda muke da Islamic unit. Mu tsaya mu ma a ba mu Tijjaniya Muslim unit ko da muna ƙarƙashin ku. Ku ba mu makarantunmu ku ɗaya, mu samu maluma masu aƙidanmu, mu ba su ilimi yadda muke so don mu reni wanga makaranta namu. Wannan shi ne manufan. Mun zauna wuri ɗaya kullum. Tijjaniya mun zauna ɗaya kullum. Mun yi wazifa mun tashi. Ba mu da makaranta, ba mu da hospital. Me muka taimaki ƙasar da shi? Amma in mun yi waɗanda ababa, kowa ya ce na'am, mu ma an saurare mu, mun ce eh, a saurare mu cikin ƙasar. Wannan ina fata shi ne manufanmu. Amma ni Abdulwadud, ni hasanatun, ni kamar aikin lada ɗaya ne a cikin hasanat na waɗanda iyaye nawa. Har yau ni ɗansu ne, har gobe ni ɗansu ne. In kana faɗin wanga maganganun don ka sa ɓarna tsakaninmu da su ne, wannan hasha wa kalla ya rage naka. Su suka yi, ni kuma abin da suka yi nan na riƙe da hannu biyu. Ku bin addu'a, wanda zai yi aiki aka samu ya zo mu maɗarika aiki, kai da za ka yi kuma maganar ka ne. Amma mun yi zama da aka faɗi haka ba mu zauna ba, mun gayyaci Ghana duka, mun zauna da ‘yan uwa a Kumasi, mun yi mitin, mun gayyaci Ghana duka, mun zauna da ‘yan uwa a Accra jiya kenan, mun yi mitin. Abinda muka tabbatar da ina fata minti 5 haihuwar nan nawa bai fi minti 1 ba. Dan uwana ya muku bayani, ku ga abin da muke nufi, ku ga aikin da muke da shi. Yanzu mun samu ofis namu na Tijjaniya na ƙasa baki ɗaya, don me? Don mu yi wa Tijjaniya aiki. Wannan shi ne manufanmu. Alhaji Shamsin, irin yadda muka ayyana da yadda muke nufi da ‘yan uwa wanda ke da dama za su taimaka mana, ƙofa buɗe. Na fata da ka mana bayani gaban malam minti 1 na irin abin da muka sa gaba.